Shi ma kuma da baki ji kawai straight forward tambayoyi, what your name is, what you do. Okay, assalamu alaikum. Barkanku da ƙara kasancewa, gashi mun dawo a kashi na biyu inda muna nan Film House Cinema. Kar ku manta sunana Dr. Pure, yes, kun ji ko, muna nan tare da 'yan uwa inda muka zo taya TY Shaba launching ɗin film ɗinsa na Tauraron Ɓoye. Da farko dai ga wata baiwar Allah wanda za mu fara tattauna da ita, amma an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. So, don Allah an za ki iya faɗa mana da wa muke magana.
Kana tare da Jamsi.
To, Jamsi, kafin mu zo dalilin da ya kawo kin nan, zan so wato ki faɗa mana Jamsi mawaƙiya ce, jaruma ce, ko duka duk biyu ne?
Mawaƙiya ce.
Mawaƙiya ce, wani irin waƙa? Zan so in san wani irin waƙa. So na san mutane a gida su ce mawaƙiya, to wannan wani irin waƙa take?
Ina yin waƙa ta Hausa kuma ina yin mixing da Arabic.
Arabic?
Yeah.
Ikon Allah, to ko za ki ɗan gaishe mana da masu kallo da Arabic in su tabbatar fa dahir ne.
To ai ka san Arabic kala-kala ne, wanne kake so a gaishe su da shi?
Kowanne, tunda duk ban iya wa kowanne ba, kin gani ko ba zan iya bambancewa ba ma, amma kika burbara ni ma ba zan sani ba.
To bara in ce, أهلا، مرحبا، كيف حالكم؟ أتمنى أنكم أن تكونوا بخير، وأتمنى لكم السعادة دائما، وأنتم جمهوري، وأتمنى أن تقفون أمامي حتى أصل لما أريده.
To, yanzu ga ana wato premiere na film ɗin Tauraron Ɓoye, wato an riga an san Kannywood da waƙoƙin soyayya. To kuma sai ga film na waƙoƙin hip hop. Me expectation ɗinki?
Akan waƙoƙin?
Eh, za ki ga, za kin zo kallon film ɗin Kannywood amma kuma waƙoƙin hip hop.
Gaskiya abun ya ba da burgewa da sha'awa. Saboda ka san hip hop ma hira ce guda, shi ma kansa yana da hira, yana da history. To kaga an haɗa shi kuma da fim, abun zai ba da sha'awa sosai. An yi abu na burgewa wanda zai shiga duniya ma, zai shiga ba ma cikinmu nan arewa ba, zai iya shiga ko ina.
To, yanzu za mu ƙyale ki, ki je ki samu waje, amma insha Allahu an muka ƙara cin karo za mu ji ra'ayinki game da film ɗin.
Ok, to sai mun ji. Bye.
To, ɗazu mun tattauna da wato maza da dama, amma dai yanzu don saboda wato a yi, me za a ce, a zama fair, bara kuma.
AKA Queen of Hip Hop.
So, Queen of Hip Hop. I love the confidence. To, Your Royal Highness, me ya kawo ki nan wajen? Duk da dai mun san ana wato premiere ɗin film ɗin Tauraron Ɓoye, amma dai wato wani gudunmawa kika zo kawowa? Saboda mun sha tambayan mutane kuma sai mu ji masu ma jarumai ne a cikin film ɗin.
Eh, gaskiya ni I'm not part of the movie actually, amma na zo ne na nishaɗantar da mutane by maybe asking them some few questions, like I should interview them in red carpet. I'm in charge of the red carpet. That was what brought me here. And Tauraron Ɓoye is a very, very nice movie because I'm also a musician, I'm an artist. So I love the movie. When I saw the trailer, I was so impressed and so happy with the movie. That's why I, like, come over, and also I'm also a presenter here. Yeah.
So, a ganinki wani irin ci gaba wannan film ɗin zai iya kawowa, musamman ma ga music a wato nan arewa, ganin wato ba a fiye saka waƙoƙin hip hop ba a cikin fina-finai na Kannywood, to kuma gashi yanzu an
yi. Eh to, gaskiya wannan fim ɗin zai taimaki mutane da yawa, especially we the artists. It will help us, it will rise us very well, and most especially the parents part. Akwai part ɗin ɓangaren iyaye da ba sa so yaran su su yi music, amma wannan movie ɗin yana faɗakarwa ga iyaye idan ‘ya'yansu suna son su yi music, su bar su su yi music, because talent ne, baiwa ce daga Allah. Allah ya riga ya baka, so we should make use of it. We should make use of it, ba wai mu using ɗin shi anyhow ba, ba za a yi amfani da shi ba. Talent ne daga Allah, ba wai mutum ne kawai ya ƙirƙiro ya ƙera ma kansa ba. So this movie, it will help a lot.
It will help us, it will rise the artists, and also zai faɗakar ma iyaye da kuma guardians and other people who are not supporting music business.
Thank you very much. Sai maybe an jima sai mu ji ra'ayinki a film in bayan kin gama kallo.
Thank you very much.
To ai wahala kake ga see sound for here. You dey make sound for there, dey see sound over here. To ga wasu rigimammu, kun san mu ne abokan masu dariya. Matso kusa, wato an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, so za mu so ka wato gabatar da kanka ga 'yan uwanmu da suke gida suke kallon mu a yanzu haka.
Wanda suke gida suke kallon mu yanzu sun san da wa suke tare. Abdullahi Amdaz ne na kowa, ko kace Excellency.
To ga fim ɗin Tauraron Ɓoye ana premiering ɗinsa, kuma fim ne wanda ya zo da sabon salo. So zan so wato in ji ra'ayinka akan wato sabon salon nan da aka shigo da shi cikin fina-finan Kannywood.
Ra'ayina na wannan fim din, na zo in kalli fim din ne saboda fim ne da shafi rayuwar mu ta mawaka. Ya kamata in zo in gani me a cikin fim din dan ni ma in samu abin da zan idar. Kuma ina fatan ya zama one of the best film da za mu yi alfahari da su a wannan shekarar, insha Allah.
To kiran me za ka yi ga kuma 'yan uwanmu da suke gida su ma su garzayo su zo wato su ƙarshe kwarkwatan ido ake cewa ko?
Ai irin ba maganan nan kasu bari ma ba su labari.
To
kawai su zo, wanda bai da kuɗi ma ya zo ya same ni, zan biya mai.
No, so to God bless. To ga mu nan dai har yanzu muna nan Film House Cinema inda muke tattaunawa da bayan Allah, kuma ga mutanen nan suna shige da fice, kuma insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da mutane. So kar ku motsa.
Okay, gobe. Okay, to shikenan, ba wani abu.
Haba, gida. Haka dai a tsaye nake ko? Eh?
Okay, it's all right. Irin wannan, you just address
Dakta, dakta.
Na ga is developed.
To ai ka san
Eh, it's beginning. To, ai zo sai an tattauna da kai, ka san wa'annan su ne mutanen ɓoye, amma dai wato an zaƙulo sai dai su ɓuya. Eh, na'am, ai, to ai ka san ɓuyan ma da akwai ta alheri da akwai ta rashin alheri, amma dai wato muna tare da waƙa a baki mai ita ya fi daɗi, so ya kamata kai ka gabatar da kanka.
Kamar yadda kuke gani, sunana Mus'ab Dauda, Hausa Top. Mu ne masu shafin Hausa Top Blog, sannan kuma mu ne masu channel na Hausa Top TV da sauran abubuwa da makamancin haka.
To, Tauraron Ɓoye, ba ta na tambaye ka me ya kawo ka nan ba, amma Tauraron Ɓoye da duk alamu ya zo da wani sabon sauyi. So, za mu so mu ji daga gare ka, wato ya kake ganin wato wannan sabon salon da aka zo da shi musamman ma a Kannywood, da kuma maybe ci gaban da zai iya kawowa Ba kawai ga Kannywood ba, amma dai mawaƙa su akan kansu.
Kan kansu. So alhamdulillah dai, wannan abu ne wanda za mu ce kusan sabo ne a wajenmu, sakamakon ba a saba irin fim da za a ba wa kamar ɓangaren waƙa ƙarfi irin wannan ba. So wannan abu ne wanda za mu ce kamar an ci nasara bambancin yadda muke yi tafiyar ta baya, saboda wani in bai zo don drama ba, wani waƙa ce ta kashi yawa. So wannan abu dai gaskiya ya burge mu sosai sosai, ganin yadda aka zo da sabon salo ta kowane ɓangare. Su alhamdulillah, mun ji daɗin wannan sabo sosai.
To kuma ya kake ganin kuma, wato kana ganin kaman an da za a ci gaba da yin irin wa'annan fina-finai inda ake sanya waƙoƙi ba na soyayya kaɗai ba, har ma na hip hop, kana ganin zai bunƙasa ita kanta industry in ta hip hop ta zama industry?
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, inda muka kalli Turawa sun daɗe suna yin fina-finan nan ai. Kuma wannan ya taimaka musu wajen ƙara haɓakar da masana'antarsu ta waƙa. Suna jingina abin da fim, sai a zo kuma a gudu tare a tsira tare. So wannan ɗin ma da za a dinga hakan, insha Allah abin zai je fiye da inda ake tunani ma.
To a ƙarshe, wani kira za ka yi ga 'yan uwanmu da suke kallon mu a gida don su ma an da dama su garzayo Film House Cinema?
So magana ɗaya ce dai, Tauraron Ɓoye ya kamata ku zo ku gane a ina ya ɓuya. Ba za ku gane inda ya ɓuya ba sai ku zo ku kalli wannan fim ɗin, saboda akwai abubuwa da yawa na burgewa sosai sosai a ciki.
Su zo a zaƙulo shi kenan.
Zo a zaƙulo shi da yadda za a yi kawai.
To mun gode, Oga Hausa Top.
A yaron oga dai ai.
Aka yi bayani. A'a, yana Enugu da gajeren wando. To, bara kuma yanzu mu kutsa ciki inda mutane wasu sun fito, wasu kuma suna shirin shiga, mu tattauna da mutane da dama. To, ga wani bawan Allah da wata baiwar Allah. Za mu fara first da inda dama ku gabatar da kanku ga 'yan uwanmu da suke kallon mu a gida a yanzu haka.
Sunana Amina Sani.
Sunana Muktar Zaki.
To, ga 'yan uwanmu da suke gida suke kallon mu yanzu kai tsaye a YouTube, za mu so wato ku gabatar da kanku, wato jarumai ne ko mawaƙa ne ko kawai masoya ne na wato fina-finai da waƙoƙi.
Gaskiya jarumai ne. Kamar ni dai jaruma ne, kuma shi ma jarumi ne, kuma kowa yana taka rawan gani. Da haka duk inda rubi irin wannan ya taso, ba ma a cikin Kano ba, ko a ina ne inda aka ce maka harkan Kannywood ne, muna ƙoƙarin mu je mu ga mun je, saboda wasu ma su yi koyi da mu, abin ya bunƙasa. Duk nisan gari da in Allah da za mu dinga zuwa. Kamar yadda muka yi tattaki na yi daga cikin Taraba na zo kallon Tauraron Ɓoye.
Yanzu jarumai ne ku tun daga wato jihar Taraba kenan.
Shi na cikin gari ne, ni ne da na taso daga Taraba.
So kenan kun zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe don saboda a ga wato an ɗaga wato masana'antar a arewa gabaki ɗaya.
Sosai sosai. Saboda hakan shi zai ba wasu ƙarfin gwiwan cewa ai wancan ma daga gari da nisa take tasowa ganin abu kaza. To me zai hana ita ma in wani abu ya tashi nata ita ma mu je mata? Ka san da haka ake ƙulla zumunci, abu yake bunƙasa.
To yanzu ban sani ba, wato kun shiga kun kalli fim ɗin ko kuna shirin shiga a yanzu haka?
Muna shirin shiga don Allah da za mu shiga na ƙarfe 8, saboda muna nan da yawa, sai mun haɗu gaba ɗaya sai mu je mu gani.
Mu a matsayinmu na mawaƙan hip hop, wato an kawo fim wanda ya zo da wani sabon salo wanda ba waƙoƙin soyayya kaɗai aka saka ba, wato an tsoma waƙoƙi na hip hop. Ya kuke ganin wannan wato salon da aka ƙirƙiro da shi?
Gaskiya to salon ya ba da ma'ana sosai, saboda inda za a dinga irin wannan fina-finai ana sa hip hop ana dan sa wannan, za a haɗu a zama ɗaya. Ai da Najeriya fim da Hausa fim ai ba ɗaya ba ne, amma yanzu zaka duba lamarin da ya juya na rayuwa, aka samu haɗin kai da ci gaba. Za ga ɗan Najeriya fim a Hausa fim kuma yana Hausan, ɗan Hausa kuma a Najeriya fim kuma yana English in ka gane. To wannan ci gaba ne muka samu, sai dai mu gode wa Allah kawai.
Yanzu wani kira za ku yi ga 'yan uwanmu da suke gida don saboda su ma su garzayo, don saboda su taya ku zaƙulo wato tauraron da yake a ɓoye?
Gaskiya za mu yi kira da ku su hanzarta su zo su ga tauraron ɓoye. Ka san duk abin da aka ce maka a ɓoye ne fa, za ka so ka san menene yake ɓoyen nan. Hankalinka ba zai kwanta ba sai ka gani. To yanzu in na ce zan fara ba da labari kaɗan daga ciki, kamar na ba su satan ansa, kowa ya zo ya gani Tauraron Ɓoye a Film House Cinema.
Suna na Muktar Zaki kamar yadda kuka sani, kuma ni ma ina daga cikin masana'antar Kannywood ɗin nan. Kuma na zo ne yanzu domin kalli wannan fim ɗin mai suna Tauraron Ɓoye. Kuma Tauraron Ɓoye fim ne wanda aka haɗa mutane da dama, da 'yan Hausa fim da 'yan Najeriya fim. Mutane akwai har da jarumai wanda suke cikin Ghana fim sun kasance a cikin Tauraron Ɓoye. Kuma Tauraron Ɓoye fim ne wanda yake kunshe da wata ma'ana Akan wani yaro da yake da wani buri wanda su iyayensa ba wannan burin ba ne a gabansu. Yau wato shine.
To ya kake ganin muhimmancin irin wa'annan fina-finan, wato fina-finan da suke karkacewa daga kan wato soyayya kaɗai, amma da ake shigo da zamani? Kana ganin wannan abin zai wato ƙara wa Kannywood audience wanda ma da ba sa kallo su shigo cikin abin, ko ya dai ra'ayinka?
Daman dai abin da yake faruwa a koda yaushe ana son a ga ana sabunta labari, ba wai a ce an karkata akan labari guda ɗaya ba. Ya kamata a ce ana kawo labarai kala daban-daban wanda suke kunshe da faɗakarwa da kuma yanda ‘ya'yanmu, me burin yaro tun yana ƙarami, kuma ubansa ya kamata a ce ya tsaya me saboda yaron ya cika wannan buri nashi. Yau.
To yanzu a ƙarshe dai, wani kira za ka yi ga wato 'yan uwanmu da suke gida, wato shawarar da aka ba su don so da su garzayo su ma su zo su ba da wato nasu support ɗin don kallon Tauraron Ɓoye?
Yau wani ina kira ga 'yan uwa da abokan arziki na gida da na waje su hanzarta su kalli wannan fim ɗin, saboda fim ne wanda yake kunshe da abubuwa kala daban-daban, akwai faɗakarwa a cikin shi. Yau.
To mun gode.
Yau ni na godiya sosai.
Kar ku manta muna nan Film House Cinema, inda muke tattaunawa da 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo don saboda su ba da support ɗinsu a wajen kallon wannan fim ɗin na Tauraron Ɓoye. Da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma za mu ci gaba da leƙawa mu ga kuma wa za mu ƙara zaƙulo muku.